Dama manzo Allah sallallahu ya ce masahabbai da yake musu alfarman da ke cikin daren farko na watan Ramadan, sai su yi ta bayani ma'aiki, ya yi ta bayani ma'aiki, sai suka ce, ya Rasulullah, ko dai shi ne daren farko, ko dai shi ne daren Lailatul Qadr, daren farkon nan, saboda daren da ke. Sai ya ce, a ai duk daren da ka raya shi a azumi ka samu yardar Allah, to za ka samu lada mai yawa a wurin Allah. Amma da ce shi ne daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr na cikin goman ƙarshe, kuma a dare wanda suke na wuce 21, 23, 25, 27, 29. Dama azumi baya kasa 29, kamar yadda ake hasashe bari iya 29 za a yi. To misali, idan ka ɗauki wannan koyarwa, manzo Allah sai bai fito ƙarar ba, amma akwai hadisai wanda malamai suka tabbatar cewa daren 27 ne. Kaga ai su Saudiya a tarawihin da suke yi, shi yasa sai ana doguwar addu'a fatan cewa daren Lailatul Qadr ne a ranar 26 ga watan Ramadan, cewa wai daren 27. Sannan malamai kuma har yanzu suka bi sirrin inna anzalna fi Lailatul Qadr, aka bi kalmomin shi a inda ya ce salamun hiya, kalma 27. To haka aka yi ta bi, aka yi ta bi, har aka tabbatar da wannan. To in aka bi ta wannan layin cewa daren 27, kaga manzo Allah sai Allah sai ya koye shi don mutane su tashi su ta ijtihadi. Inda an ce daren 27 ne, ai shi kenan, sai ka bar mai riƙe aluran shi ta yi daren da yake, sai ka tashi ba za da shi akan titi, ko ba haka ba? To sai Allah ya koye wannan, kamar yadda Allah har yanzu ya koye kai da kake ta ibada, ka taso daga gida. Akwai wanda yanzu daga nan, daga gidan shi zuwa nan wurin, na tabbata ne tafiyar yana yin tafiyar kilomita 7. Akwai masu biyu, akwai masu ɗaya, har mu da muke tsallako titi da dukkan mu da muna yi domin Allah ne. To a nan sai Allah ya ɓoye wannan aikin ka ne Allah ya karɓa. Ta yi wanda ya tsallako daga titin nan ya fi wacce ya zo, wanda ya zo kilomita 7 na a wurin Allah saboda ikhlasi. Ta yi wanda ya zo da kilomita 7 ɗin nan ya fi saboda ikhlasi. Allah bai ya rufe, kaga kullum zo da ake tukuru ba ji ba gani ke. To sai Allah ya ce ku kiyaye sallah, amma musamman sallah salatu wusta. To sai zama da ko da an samu hadisi kamar wannan ga zo to handaki, an ya nuna salatul asri, domin salatul asri aka bari. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine musu, sun hana mu yin salatul wusta. Da kanshi manzo Allah ya furta, kuma sallar da aka bari a asar ne. Wani ruwayar ya ce a sallah huɗu aka bari ranar azahar, la'asar, magriba, isha'i, duk an ba su ba a yi ba, ana ta yi su ba samu da sai ba ana don ba, saboda shagaltuwa a samu a haɗa wannan haƙa ramin da ake yi. An fahimta da kyau ko? To a nan sai ya zama da shi ne malam ke cewa in ka ɗauko wannan hadisin ka ce ai a nan yanzu manzon Allah ya yi rakawa bai yi sallar wusta ba, ai har ya ce sun shagaltar da mu gaban salatul wusta, Allah ya cika zuciyarsu da kabarinsu da wuta. Wato kafirai da suka zo da hari kenan ko?
حتى خرج وقتها وشغل بالتحرز من العدو.
Wasu gida aka shagaltar da manzo Allah har lokacin sallar asar ya wuce, domin ya shagaltu ga barin kariya. Shi manzo Allah ba irin shugabannin duniya ba ne. Yanzu shugabannin duniya abin da ake fama da shi abin takaici, abin haushi, musamman ƙasashen musulmai, abin takaici, abin haushi. Shugaba sai a dinga kashe bayan Allah, ba abin da ya dame shi. Shi dai a cika bakin gidan gwamnati da garin da gwamnati take da security, kada a cin mishi. Duk wanda ya mutu kuma wanda sai mun zo. Shi ne kaga abin kunya. Shi ba Allah abin da yake a domin al'umma ne. Wannan ganuwan da za a yi ba don kan manzo Allah ya mutu ba ne. Manzo Allah ya sani, Allah ya sanar da shi. Dan adam da mace ta haife shi sai kashe annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Balle ya ƙara ya ce shi ya kashe annabi, ƙarya kake.
Shehu.
Babu ɗan adam, manzo Allah ya san wannan. Har akwai hadisin da ya faɗa cewa ai a yaƙin Uhud shi ne yaƙin da abu bai daɗi ba ko? Wanda ake ganin har an fara kururuwa manzo Allah ya mutu. Ai sahabbai da kansu suna cewa an kashe manzo Allah. Ganin cewa dakaru sun waɗe a wajen yaƙi. Aka fara raɗe raɗi. Sai suka ji manzo Allah yana cewa aina wani, aina wani, aina wani. Sai manzo Allah ya ce duk wanda ya kare mu ya ba da jinin shi domin mu, aljanna ta wajaba gare shi.
Allahu akbar.
Sai da aka samu mutum bakwai wanda ya zo tsaya a harbe shi da bashi, ana ciki ana harbe, yana tsaye baya girgiza.
La ilaha.
Mutuwar take jira, aljanna yake nema ya mutu. Haka har aka zo kan Talhatul Hadi Murtadi rafiqan wahidan yawma farata rufaqa ya tsaya.